الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da haɗewa a wannan marece na Lahadi, a 5 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda kuma yayi daidai da 22 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya yi gamdakatar, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya karɓa ayyukan mu, ya karɓi ibada.
Wannan guduwa za ta in ka wuta.
Allah ka gafarta mu, Allah ka yafe mana. Dan uwa musulmi, muna cikin wannan masallaci mai talan albarka, Jami'ul Amin, masallacin Juma'a wanda yake cikin asibitin Ido a nan garin Maradi a jamhuriyar Nijar.
Tashi tsaye ma. Wannan sai an kashe.
Muna cikin tafsiri Alqur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, ita ce wato suratu Yusuf. A jiya mun kwana ƙarshen aya ta 24, da haka yau za mu sake karanto ta kenan, sannan sai mu ci gaba. Aya ta 24, laqad hammat bihi wa hamma biha. No.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه، كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء، إنه من عبادنا المخلصين.
Na'am. Karanto tambayoyin tukunna kamar yadda muka saba, sannan sai mu dora.
Assalamu alaikum malam, mai tambaya da farko ya ce, ni ne nike da aboki wanda ba musulmi ba, shin zan iya masa tallar addini na boko shawara lafiya?
Ma'ana zai iya tallata mashi addini, addinin musulunci, ko kuma bai halitta gare shi haka nan? A abu ne mai kyau mana ka tallata mai addini. Yau kai ba wakilin annabi ba ne ba? Ai duk musulmi jama'a wakilin manzan Allah ne akan saƙon da aka ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo wata rana ya tara sahabbai, ya musu huɗu ba, ya musu huɗu ba, sai ya ce falyuballighi shahidu minkum al-ghaiba, wanda ya halarci magana ta ya isar da ita zuwa ga wanda bai ji ba. Tunda manzan Allah sallallahu alaihi yau in ba dan ana tallata addinin musulunci ba ya zo gare mu, ya shiga cikin ƙasashen Turawa, wanda yau addinin musulunci wato yana ta mamaya, yana shiga ko ina. Kenan abin da ya zama wajibin mu, dama mu wakilai ne da awagga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faro ta har ya bar duniya bata wuce yankin Larabawa. Har lokacin da Allah ya karɓe shi bata wuce yankin Larabawa ba, bata zo ma Afirka ba. To amma ga yau masha Allah, addinin musulunci kusan duk duniya wato babu inda bai kutsa ba. To me yasa? Saboda tallata addinin. Shi addinin musulunci tallata shi ake yi. Ai wannan ma wajibi ne gare ka. Ka zanke yin wannan aikin, ka zanke. Na farko jama'a, mu zamanto ɗabi'un mu masu kyau ne. Halayen mu su zamanto masu kyau. Mu zamanto masu kyautata ma hatta waɗanda su ba musulmin ba. Saboda kana iya kore mutum daga addinin musulunci saboda mugun halinka. Saboda cin amana. Misali kuna mu'amala da shi, kana cin amanar shi. Menene za ya bashi sha'awa cikin addininka? Babu. Kenan mu kyautata mu'amalolinmu, mu kyautata zamantakewa mu tare da waɗanda muke zamantakewa da su, mu nuna musu ɗabi'u masu kyau, mu nuna musu halaye masu kyau, mu nuna musu karamci, Mu nuna musu kyauta, mu nuna musu badawa, mu nuna musu haƙuri ko da sun yi mana wani abu. Wannan dai shi ke sa wanda ba musulmi ba ma sai ka musulunta, sai ya musulunta a dalilinka. Ko ba haka ba ne? Abin da nake so mu lura da shi, shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fa shigar da da yawa cikin musulunci a dalilin wa'annan ababen da muka ambata. Wasu dalilin kyauta suka shiga musulunci, sai dai daga baya suka musuluncin sai ya zamanto dan Allah suke yi, amma dai da farko wallahi dan saboda kuɗi badawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda zai iya ba da kyautar da baya jin tsoron talauci. Shine wanda ya ba wani balarabe wato wata kyauta, garke ne na dabbobi iyakar ganin shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga kamar dai yana kallon su kamar yana so. Manzon Allah ce ko kana son su? An samo daga wajen yaki, ko kana son sai ce yana so. Manzon Allah ya ce kore ka tafi. Da ya kora ya tafi, ji yake yi kamar an kirawo shi daga baya a ce kai baka da hankali, ko ba haka ba ne? Amma wallahi malam ba a ce mai komi ba. Dan haka ya kora sai da ya je ƙauyen su, ƙauyen Madina, ya ce ma dangin shi kai gaba ɗayan ku ku taho ku musulunta, manzon Allah shi ke yin kyautar da wanda baya jin tsoron talauci. Mu yanzu nan wurin duk kyautar da muke yi muna jin tsoron talauci. Kai yanzu ka iya yin kyautar da zaka kwana baka ci ba, ka hidda duk abin da ke gari ka kawai ka ba da ran nan baka ci, kana iya yi? Masu kuɗaɗen mu sun iya yi? Ha, dan adam kenan, mutum kenan bai iyawa. Amma manzon Allah shi da yake ɗabi'un shi na daban ne. Shi wa manzon Allah sai dai ka kamanta, ko ba haka ba ne? Sai dai ka dan taho ka dan kamanta, ba wai kai irin nashi ba, ba ka iya. Amma dama abin da ake so gare mu din mu kamanta, mu kamanta. Dan haka wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutane da yawa sun shiga musulunci a dalilin ɗabi'un shi masu kyau. Mutane sun shiga musulunci a dalilin kyautar shi, a dalilin kyautatawar shi, a dalilin haƙurin shi tare da mutane. A zo a mai mummuna, shi kyakkyawa yake mai da, saboda shi cikin aljihun shi babu mummuna. Manzo Allah bai da mummuna, ko mai nashi mai kyau ne, ko bakan magana bai iya yi. Ka duba wannan matar wadda ta zo ta ce ta ba da kanta gare shi, ta tarra shi kamar irin cikin majalisi haka, tunda shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne cikin duniya wanda Allah ya halatta ma mace ta zo ta tarra shi ta ce kawai ta ba da kanta gare shi, kuma in dai yana son ta kawai shikenan ya ce shikenan ta koma gefe kawai ya daura aure, shine waliyin, shine angon, kuma babu sadaki, sai shi kadai Allah ya halatta ma wannan. To amma wannan matar ta zo ta ce ta ba da kanta gare shi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle ta, kai ya ga dai gaskiya ba ta yi ba, ba ta mishi ba. To amma ya gaza gayin abin, ya rasa me za ya ce mata. Ta yi tsaye, shi ma ya soke kai, ya sanya kai ƙasa. Aka daɗe, aka daɗe, aka daɗe, dan saboda ya kalle ta dai sama da ƙasa. Halaccin in za ka auren mace kenan ka kalle ta. Sai da ya kalle ta, da ya ga kawai sai a hankali, sai ya sanya kanshi ƙasa, saboda baya iya gaya mata mummuna kalma, saboda shi baya da ita. To mu kawai mu ne ba ma wai kan lamarinta ba ita yanzu ga macen ba kan lamarinta ba, mu in mu ne wani za ka ji mutum yana cewa shi huɗu wanda ya mai kankara sai shi sai na itace ma, ba ma wai na ice ba, itace kawunan itace zai yi. To shi manzo Allah bai da mummuna jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da ma mummuna, dan haka ya gaza cewa komi, eh shiru, saboda mene amsar da za ya faɗa macen ka ta ji daɗi, to ba ya iya gaya mata, ba zai iya gaya mata ba, tunda zai munana mata rai. Shi yasa bai iya cewa komi, yayi shiru. Sai da ɗaya daga cikin sahabbai ce, ya Rasulullahi, in baka da buƙata ni ina da buƙatar ta. To wannan magana da wannan sahabi ya kawo, shi ya kawo wato aka warware matsalar dada, sai manzon Allah ya ji ya samu mahita. A taƙaice dai kenan jama'a, dan Allah mu zamanto wakilan musulunci na ƙwarai, saboda dukkaninmu duk wanda ya ce yayi imani to wakilin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama akan addini. Ka isar ma wanda bai gane ba, ka ganar da wanda bai gane ba, wanda bai shiga musulunci ba ka shigar da shi musulunci a dalilinka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wato darajar yin haka nan ne, a dalilin mutum guda ya shiga musulunci a dalilin ka yafi a baka duk wani abu mai muhimmanci na duniya, ko motoci ne, ko gidaje ne, ko bilaye ne, ko jirage ne, ko ma mene ne. Wannan ladar da zaka samu a dalilin shi, dalilin shi ya gane addinin musulunci a dalilin ka, yafi a baka wannan ababa. La an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wajibi ne ma kai ai aiki ne gaban ka ai. Wannan abu ne wanda yake mai kyau, babu abin da Wato yana da wahala kai wani aikin da zaka samu lada kamar kai dalilin ya shirye ya zo ya karɓa addinin musulunci. Na'am.
Assalamu alaikum, ya ce malam, ina tambaya, eske ya halitta buɗe baki wurin Kirista, kuma shi ne ma ya shirya ya dafa abinci na buɗe baki?
Na'am. Eh to kun ji jama'a, to ai Allah ya halatta mun mace abincin su. Haka nan in sun yanka Allah ya halatta mana. Da abincin Kirista da abincin Behude, da yankan Kirista da yankan Behude duk sun halitta, sai wuri guda kadai. Sai wuri guda kadai. In ya zamanto abincin na Kirsimetin su ne suka yi. Kun gane? To shi wanga ne kadai bai halatta ba. Abincin ko kuma yankan da suka yi. Tunda sun yi ne a dalilin wani abin da ba haka yake ba. A ce ranar da aka haihi Allah. Ba haka ba ne? Eh, kenan biki ake yi saboda yau aka haihi Allah. Allah ana haihuwar shi ne lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To wannan abincin da suka yi kadai na wannan ranar shine bai halatta gare mu wato mu ci ba. Amma duk wani abincin da za su yi ne da gobe, duk yankan da za su yi, duk abincin da za su dafawa ya halatta ka ci. Don haka dan ka buɗe baki da abincin shi ba laifi ba ne ba. Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Abincin su ya halatta gare ku, abincin ku ya halatta gare su, yankan ku ya halatta gare su, yankan su ya halatta gare ku. Wannan babu matsala.
Mai tambaya ta uku ya ce assalamu alaikum malam, ina son a gaya mini bambanci tsakanin tarawih da tahajjud, kuma da yaushe ake fara tahajjud da raka'a nawa?
Na jama'a, wayannan ababen da muka ambata duka wasu malamai suna game su duk abu guda ne. Duk abu guda ne. Amma galibi magana ta gaskiya in aka ce tahajjud, to shi tahajjud sai in an yi kwana an taso sannan ake ce mai tahajjud. Da Allah ya ce wa minal layl fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. To abin da ake ce ma tahajjudi shine mutum ya dan yi bacci, ka dan yi kwanta, sannan sai ka tashi sai ka kama, shine tahajjud. Wanda kuma mu yau saboda muna da sunna ta rashin kwanci da wuri, sabanin ta sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ma kwanta da wuri, shi yasa. Dan haka yanzu ko lokacin kiyamul lailin ma yayi, sai ka galibin mutane ma ba kwantawa suke ba har a fara kiyamul lail. Dan kaga yanzu masallatan da ake fara 12:30, to da yawa daga cikin mutane wasu dama suna kai 12:30 ba su kwanta ba. To kaga kenan yaushe za ya kwantawa sannan kuma ya tashi? A dama ya sadar da wato daren kawai shikenan da lokacin farawa. Su sahabbai kuma ana gama isha sai gida, dan haka ake su. Sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kyamaci zaman hira bayan an yi isha. Da an gama isha shikenan kowa ya tafi gida. Kuma sahabbai haka suka yi rayuwa. Su in aka ma makara ma ba a zo ga sallar isha ba, gengedi suke su ta kwana nan masallaci, su ta gengedi in aka makara. Dan haka sunna shine ana gama isha a ta gida. To kaga yanzu misali wanda aka gama isha yau, ko da ma an yi tarawih da shi, ka san dai duk inda aka kai ƙarfe 9 tara da wani dan a baya an gama sallah ko, to kawai sai aka ce shikenan sai ka tafi gida zuwa 10, watakila zuwa 11 ya ka kwanta. To kaga me ke hana ka tashi? Sai ka tashi kenan lokacin kiyamul layl, wato sai ka yi kiyamul layl. Amma ka je gida kuma ka ɗauko waya ka kai ta duba, ka kai ƙarfe 2, ƙarfe 3, yaushe zaka tashi? Babu magana tashi gare ka. Duk albarkar da ake samu ta cikin dare wanda Allah yake ba keɓantattun mutane zaɓaɓɓu nagartattu bayan Allah na ƙwarai, kaga shikenan kullum sai mutum ya ta asararta. Wallahi malam, sau da yawa wasu mutane nan ne rayuwarsu take barkacewa ba su gano ba, amma mutum sai ya fara tunanin anya ba jiwa bace ba. Hala malam, shi kuma shi ya je kan shi, kai ka je kanka kawai. Gaba ɗaya rayuwar mutum sai ta barkace. Kenan dai wato tahajjud sai bayan an yi kwana, tarawih kuma kenan shi kafin a yi kwana. Wasu kuma duk suna game su ce dai abu guda ne. Shikenan tambayo da ya ce raka'a nawa ake yi. To Annabi alaihi salatu wassalam bai cika wuce raka'a 11 ba zuwa 13. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Raka'a nawa? 11 ko 13. Ko cikin Ramadan ko ba cikin Ramadan ba, kamar yadda Aisha ta rawaito, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin tahajjud, yake kiyamul layl shi. Mun gane ko? Amma ita da kanta fa Aisha tace la tas'al an husnihinna wa tulihinna.
Amma kakkai tambaya dangance da tsawon yadda raka'a take da kuma kyan yadda raka'a take, ma'ana dadewa ko yake yi sosai. Dan kaga yanzu misali, abin da galibin masallatai suke karantawa a rana ɗaya in ana ƙiyamul laili, abin da suke karantawa a dare guda, to bai ishi manzon Allah raka'a guda ba. Bai ishi manzon Allah raka'a guda ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raka'a guda yana iya izu 10. Cap, izu 10. Mu kuma yanzu galibin masallatai abin da ake yi a dare ɗaya in ana ƙiyamul laili, abin da ake a dare ɗaya izu 6 ne. Kenan sai a yi dare 10 ana izu shida shida, dare 10 kaga izu 60. Shine abin da ake yi ko? To wannan karatun dare guda bai ishi manzon Allah raka'a ɗaya ba. To kaga wannan kenan. Dan haka shi kam na Annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya yana jin ma fiye da namu. In muka ce ma za mu yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wataƙila shi liman ɗin ya waiwayo ya ga mutanen ma kawai kowa ya cika rigar shi da iska, ba kowa. Haka nan. Ko ya taso ga raka'a ta biyu ya ce wala dali ne ji shiru, ba kowa sai dai shi shi kadai. Damuwa ce. To haka ne. Dan haka dai kenan wannan shine magana jama'a. Ma'ana dai raka'a 13 ko 14, amma in san samu ne a dan tsawaita su ya zama ana yin su wato da tsawo. Allah ya samu dace. To sai ayan mu ta yau wanda za mu tashi akan ta. Abinda muka karanta can baya muka ce wato Annabi Yusuf alaihi salam an saye shi kuma an zo an ba da, wato an saye shi kuma wanda ya saye shi kuma ya kawo shi gidan shi, kuma shine sarkin wato Misra. Ya kuma ce ma wannan matar wato ta kula da shi sosai, a kyautata mishi yanda ya kamata. To don haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala bayan wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana ai ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, wa rawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsi. Ita wannan wadda aka kawo shi gidan nan nata sai ta zanki neman shi. Rawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsihi, ita ke neman shi ga kanshi, cewa ya yarda da ita ya ba da kanshi gare ta, ayi abin da za a yi. Wannan gaba jama'a akwai wato wani darasi a ciki wanda yake babba. Darasin shine ashe dai inda aka samu cakuduwar namiji da mace, aka samu cakuduwar maza da mata, to babu mamaki a sami irin wannan abu. Jama'a mun gane wannan fa'ida jiya ba mu ambace ta ba, sai na ga cewa kuma tana da muhimmanci sosai mu ambace ta. Cewa da inda aka samu cakuɗewar maza da mata, to wani ya nemi wani, wannan ƙaramin abu ne. Tunda mi ɗabi'a ce, ɗabi'a ce ta ɗan adam, wato maza ko mata kowa na da sha'awa. Namiji yana da sha'awa, mace tana da sha'awa. Kuma duk inda za a samun taron maza da taron mata, cikin matan nan sai wasu daga cikinsu sai sun ga wa'anda suka musu cikin maza, kuma su ma wannan mazan sai sun ga wa'anda suka musu cikin mata. Haka ne? Babu yanda za ka yi, haka Allah ya yi mu, haka Allah ya halice mu, yin mu aka yi haka nan, ba mu muka yi kanmu. Kuma matuƙar wato mutum ya ji cewa ba ya da wannan sha'awa ɗin, to kaga ba lahiyayye ba ne ba. Akwai buƙatar ya ta neman magani ko? Eh, haka ne, sai ta neman magani saboda ba ya da lafiya. Duk wanda ke da lafiya kenan yana da sha'awa. Saboda Allah ta'ala ne ya ce zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa. Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya ƙawata ma wato mutane, mun gane ko, wato san mata. Maza kenan suna da san mata, su ma mata kuma suna da san maza. Wataƙila ya ce wani ya ce to amma wa ya yi wani son wani? Wa ya yi wani son wani jama'a? Eh, a taƙaice dai kowa na son kowa, ko ba haka ba ne? To kenan duk lokacin da za a cewa an cakuɗe yanzu ana wuri guda, wallahi dole shi ɗan zai yi aiki. Dole shi ɗan zai yi aiki. Shi ɗan zai zo ya ƙawata ma wato mutum kai kaza, kai kaza, kai kaza. Ita ma ya je ya ƙawata mata, ke ma kaza, ke ma kaza, ke ma kaza. Daga nan sai ɓanna ta afku. Yanzu menene dalilin da Annabi Yusuf alaihi salam wagga mata ta ware neman shi? Da yana cikin rijiya wata ta neme shi? A'a. Yanzu ma nan gaba da zai je cikin kurkuku wata ta neme shi? A'a.
To nan me yasa dalili, me dalilin da yasa kenan wata ta neme shi? Saboda an samu haɗuwa, in ido ya gani sai rai ta sai, wato sai zuciya ta sa rai. Ko ba haka ba ne? In ido ya gani sai zuciya ta sa rai. Inda yanzu cikin gidan shi yake, kowa gidan shi daban, ita bata ma san ma akwai Yusuf duniya ba, ta neme shi? Ba ta neman shi. To don haka kenan jama'a, wato sai mun yi hatara da irin wannan lamarin. Yanzu za ga ai gidaje da dama akwai barwai, akwai yara wanda suke masu hidima, samari matasa. Kuma wataƙila ma wani mutumin ma ka ga wato gidan macen kuma macen da yake aure da ita kuma guda ɗaya ce, kuma shi yana hita tahiya cikin al'amuran shi. Wani lokaci wataƙila ɗan kasuwa ne, zai ma iya yin balaguro ya tai wani gari ya yi kwanaki, ko kuma in ya fita baya dawowa wato sai da dare, ko kuma kaza ko kuma kaza. Kuma akwai samari da ya bari gidan waɗanda suke ‘yan hidima ne, da mai yin kaza da mai yin kaza da mai yin kaza, kuma ya bar musu ita wannan matar tashi. Jama'a, irin wancan abin da ya waru da matar sarki yana iya faruwa nan gidan ko ba iya faruwa? Yana iya faruwa, yana iya faruwa, abu ne mai sauƙi. Don haka kenan irin wannan mu'amalolin duka akwai buƙata a yi hattara da yansu, domin kuwa sau da yawa ma kake samu ma shi mai gidan wataƙila ba ya da ƙurciya irin ta su barwan, ma'ana ba ya da sha'awa, ba ya da iya gamsar da ma ita macen irin yadda su za su iya, irin yadda su yaran za su iya ma ita macen. Wataƙila shi mijin ma dama ba ta samun gamsuwa da shi ko bai iya gamsar da ita. Kuma ko ba komai sai shaidan ya zo ya nuna mata cewa ke wannan ma ba wataƙila ma za ki fi jin daɗin shi akan mijinki. Haka ne jama'a ko ba haka ba? To kun ga duk wannan sharrin akwai shi. Da haka akwai mutane wanda suke suna da sakaci game da lamarin gida. Wannan kuma ba addinin musulunci ba ne ba, kaka ce addini ne. Wasu kuma da an fara magana su ce kai, kaga mutanen ga su matsawa ke gare su, sai su yi ta tsanantawa cikin abubuwa. To ka je, babu magana tsanantawa, je ka, amma fa ka sani makomar da za a iya samu ba ta da kyau. Yanzu ba akwai wanda suke koyi su yan bariki ne, wasu an waye, don haka ko ba ya gidan abokin shi ma zai zo gidan, ya zo ya shiga wajen matar shi, kawai su zamna, kawai a yi ta hira, kawai ana ma juna dariya, kawai ana taɓawa, ga ta bisa kujera, kawai ga shi bisa kujera, ta je ta kawo mai ruwa, ta je ta kawo mai abinci, ta kawo mai kaza. Kuma ko shi ya san baya gidan, ya san mijin baya gidan, kuma shi ma mijin wai ya san da ana yin haka nan, kuma wai amma wai duk ba matsala. To mala'iku ne su? Mala'iku ne su? Ba wannan zancen. Wallahi tallahi akwai shaida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu yanda za a yi a samu namiji da mace sun tsaya wuri guda, to sai shaidan ya zama shine na uku, kuma yana ziga ita matar, zai gwada mata wanga mijin hoyaye naki, yanzu baki gani ba ko da ya zo ma irin hirar da yake, wallahi ya hishi kalami, irin zancen da yake ko ba kishi. Eh, kin ga yanzu ga fara'an nan da kuke yi, ko ba haka ba? Fara'ar ga da yake ta miki kaza kaza, ai mijinki kin ga ba haka ba ne, kullum iya zo wani kum ne kawai, wani gum, bai san yadda ake rayuwa da mata ba, bai san yadda ake kaza kaza ba. Kuma wallahi malam, shi ma ba mamaki wanga din da ya zo yake ta mata daɗin baki, shi ma in ya je wajen matar tashi shi ma gum din ne, ko ba haka ba ne? Eh, ayan kuka lura so da yawa wai mata in suka ga irin soyayyar da ake gwadi cikin fina-finai, sai ka ji mace tana cewa kai, mu dai wallahi, mu dai kun ga aure na, wallahi mun dai rakiya kawai dai, kai dai an dai aure. Saboda irin maganganun da take ji, shi mijin yana gaya ma ita matai, ita ma matar tana gaya ma mijin. Shikenan wai sai take ɗauka wannan abu haka ake yi kenan. Wato kaga yanda ake rayuwa aure, sai ba kaga yanda ake rayuwa aure. Amma mu na ma'aikata kawai dai mun dai aure, eh, rakiya ce kawai mu dai muka zo. Ita kuma bata san wannan shiri ba ne, kawai fim ne kawai an shirya, ke in ya ce kaza ke ma ce kaza. Shi da kanshi shi ma yanzu in kika tarra matar shi wanda yake aure, marinta yake yi, fada suke jama'a, ko ba haka ba ne ba? Yau yan fina-finai ba suna samun matsala da ba su ma suka yi matsala ba tsakaninsu da matansu wajen auratayya. To kuma duk ina wannan soyayyar da ya iya da bai gwada ma matar ba. Amma mata su wasu duk ba su gane wannan, su dai sai su zan kijin cewa a'a dai haka ake yi kawai, amma ni kullum baya gwada mini soyayya, ni in ne abu baya yabawa, Yanzu gashi na yi lalle bai yaba ba, yanzu gashi na yi kitso bai yaba ba, na gyara ɗaki bai yaba ba, na yi wacece bai yaba ba. To ke kina yaban shi ke? Ita tana yaba? Ko kuma ita kaɗai ya kamata kenan a yaba? Mata da yawa kun san suna kukan wannan ko? To jama'a, ma ku ƙyale su, ku yi ta yabawa. Ko ba haka ba ne? Ku yi ta yaban su tunda haka suke so. A taƙaice kenan dai, wato jama'a, wannan aya tana nuna mana cewa shakuɗewan maza da mata to akwai fitina cikin shi. Dan haka kenan mu zanki yin hatara cikin wato mu'amalolin mu tsakanin mu. In ka ga wasu abubuwa cikin gidanka, ko wasu ƙatta, ko wasu kaza, ko wasu ma'aikata, ka zanki nesantar da su da iyalanka, ka a zanki samun wato cakuɗewa. In ba haka ba, wallahi banna za ta faru. Ko da 'ya'yanka mata, 'yan mata, ko kuma da su kansu ma matan naka. To amma wasu mutane, kamar yadda nace, suna da sakaci. Yanzu misali mutum ne wai shi mai gida ne, misali alhaji ne, dan haka matar shi ta ce za ta tahiya tsibiri, ko matar shi ta ce za ta tahiya Tasawa, ko matar shi ta ce za ta tahiya Dan Isa, ko za ta tahiya Gidan Rimji, sai ya ce direba ya zo ya kai ta. Yanzu a cikin motar nan daga shi sai ita. To wannan hadari ne, musulunci ma bai yarda da wannan ba. Ka kaddara kai a wajenka in baka ɗauke shi a matsayin komai ba, to musulunci ya hana yin haka. Amma Allahumma illa in shi wanda za ya janta ɗin ɗanka ne, ko da ba ita ta yi shi ba, kishiyarta ta yi shi, babu laifi ya je ya kai ta, ko da cikin gari ne. Amma haka kawai direban ka ne kawai ka sa shi kawai su tahi, sun yi balaguro, wataƙila ma sai sun kwana. To kai yanzu wannan ba haɗari ba ne ba? In sun biya wani gari sun tsaya wani hotel, ka sani? Eh, in sun tsaya kuma cikin daji, ka sani? Baka sani ba. Allah ya ji kan Malam Jafar da gafara. Malam Jafar yake cewa yanzu kai irin wannan misali, yana cikin tahiya sai ta ji bawali ya matsa mata, sai ta ce maka kai direban kenan ka tsaya yin tsari. Sai ya tsaya nan wurin kenan yana kallon ta, sai ta je sai ta tsugunna tana hitsari. Yace duk wannan ai ba mutunci ba ne ba. Ko mutunci ne jama'a? Ba mutunci ba ne ba. Dan haka dai kenan wato mu yi ƙoƙarin kiyayewa, ka zan kakkau kana hatara. Wannan abin da ya faru kai ma darasi ne gare ka. Ba wai nan ya faru ba kai ma kuma sai ya zo ya faru gare ka. Ba wai mun ce ka je ka zargi iyalanka ba, a'a, cewa muka ka zanki kakkau, ka zanki nesantar da maza daga gare su, su gane cewa su da kansu su san cewa ba kasan maza na shigowa wajen su da yawa, ko ana cakuɗewa da su, ko ana shigowa ɗakunan su, su gane cewa kai da kanka ba kasan haka nan. Mun fahimta ko? Kuma su ma ma'aikatan naka su gane cewa ba kasan ana yawan shiga wajen inda iyalan nan naka suke, ba kasan alaka ta zamanto wato mai ƙarfi tsakanin su da iyalanka, su gane haka nan. Matan su gane, masu aikin su gane. Ina fatan mun gane jama'a. To kun ga a dalilin wayannan ababan shi yasa wato nike ba ƴan uwana haƙuri, ɗaliban jami'a. Kwanakin baya da wayannan ababan wato suka faru, aka dinga tattaunawa akan wato maganar raba maza da mata. To ga dalilin nan jama'a, mu da muka zo muka yi hudubobi akan wannan abin, kuma muka yi maganganu akan wannan abin, wallahi san ku ne muke yi, bakin ku muke yi. Allah ya sani ba dan muna kin ku ba, kuma muna son ku har ga zuciyarmu, kuma ku ƴan uwanmu ne musulmi, kuma ƴan uwanmu ne wato mazamna inda muke zamne, muna kishin ku irin yadda muke kishin kawunan mu. Kawai ba mu so ne ku shiga wata hanya wadda take ta lalacewa, domin idan mutum ya lalace a wannan matakin ba wai gyaruwa, yana da wahala ya tuba. Duk wanda ya saba da zina, ko da ya yi aure, ko da ya aure, auren shi baya mai unhwani. Ba suna nan ba muna gani, sai ka ga mutum wato da mata huɗu amma kuma yana zina. Matan ba su da unhwani gare shi, saboda inda ya riga ya saba da wannan sharrin, to duk wanda ya gani sai ya bi ta kamar kare. Matan nan nashi gaba ɗaya ba su birge shi, kuma billahi lazi tana yiwa wanda za ta yi lalata da ita macen shi ta hita. Amma saboda shedan ya riga ya ƙawata mai, saboda ya burke, ya riga ya goge gaba ɗaya, ya zoje ya lalace. To yanzu duk wa'annan wa'anda ke akwai cikin gida ɗin ba ya san su, kawai ba su ke gaban shi ba. Kawai in ya ga wata, kawai shi dai da ya ga mace an shikenan kawai tashin hankali, ita za ta yaye ta biya. Sai ga mutum da mata huɗu da ƴaƴa manya, kai har da jikoki, amma yana ba ya da mutunci a wajen mutane saboda mutumin banza ne, saboda yana bin mata, yabo wancan yabo wancan, kuma duk gari da an sani. Jama'a, ba ana samun irin wannan ba? To me ya kai irin wannan rayuwar? Ba ma san ne ku hada cikin irin wannan rayuwa, kuma ku hada cikin hushin Allah, ku hada cikin rashin albarkar rayuwa, kuma ku yi abin da kuma za a saka muku a cikin iyalanku abin da kuka yi. Dan Allah, in kai wannan alheri ne gare ka? Nan ba alheri ba ne ba gare ka. Dan haka abin da muka yi, maganganun duk da aka yi a wancan lokacin, Akan abin da ya faru akan ɗaliban jami'a, muna ba su haƙuri, kuma wallahi mun tabbatar daga baya sun gano mu masoyansu ne ba maƙiyansu ba, kuma wallahi ba ma ƙiyayya da su ko guda, ba ma ƙin mazan, ba ma ƙin mata. Mu masu da'awa ne, masu kira ne zuwa ga Allah gwargwadon ɗan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanashe mu. To kuma a yayin wannan shi mai kiran jama'a shi neman mutane yake, ba kore su yake yi, kun ba kiya masu da yake yi, kun ba kiyayya yake da su ba. Mi zai sa mi kiyayya da ku? Ne mi kuka yi mana? Mi ya haɗa mu da ku? Mu san ku ne muke yi, kuma muna son wato ku zamanto tsarkakakku, ku zamanto mutanen ƙwarai, ku zamanto jagorori na ƙwarai, saboda ku ne matasa. Ko kwanan nan yana ganin Malam Imran, ai ba ai sati ba da muka je ziyara cikin jami'ar ku, ba ai sati ba, dan ina ga ranar Laraba ne. Kaga ai bai wuce kwana 4 ba.
Radda aka tashi da azumi.
Ran da aka tashi da azumi, ran nan ne farkon azumi. To kenan jama'a, muna fatan ɗaliban jami'a Allah ya sanya ya zukatan ku, kuma muna fatan Allah ya fahimtar da ku mu ku gane menene muke nufi da ku. Mu ba ma nufin sharri da ku, muna nufin alkhairi ne da ku. Muna son wallahi mu burin mu kowa ya gyaru, inda son samun mu ne. Amma kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wato kai dai mai gargaɗi ne, kai ba mai shiryarwa ba ne kuma ba mai tilastawa ba. Wannan kawai shine. Amma muna ganin ai ababe da dama cikin gari ka ji wato ana yin sanda ciki babu daɗi, amma me zaka iya yi? Babu abin da zaka iya yi, sai dai dole ka hakura. To mu dawo karatu jama'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa laqad hammat bi, haqiqa wato wannan matar ta sarki ta himmantu da Annabi Yusuf, dole sai yayi wato fasikanci da ita. Wa hamma biha, muka ce nan kalmar hamma da aka kawo tashi shi kuma daga ɓangaren shi, muka ce wannan mushakala ce, ma'ana dan dai an gayi lafazin a ɓangaren ta, shi ma a gayi lafazin a ɓangaren shi, amma ba wai dan ma'anar guda ɗaya ce ba, ba dan ma'anar guda ɗaya ce ba, ma'anar ko kusa ba guda ɗaya bace ba. Dan saboda in mun kalla waye nemi wani, wake gudu ana neman shi, wake gudu ana jawo shi, wa aka cire ma riga? Kina Annabi Yusuf alaihi salam. An kawo wannan kalmar ne aka ce wa hamma biha, ma'ana shi ya sama wasu daga cikin malaman tafsiri sai suka ce wa hamma bi darbiha, sai ya himmanta ma dan ya bige ta, ya bige ta. Amma dai suka ce duk wannan wato malamai sun kawo shi ne dan tsarkake Annabi Yusuf daga fadawa, wato ka a jingina mishi wato wannan aikin. Amma dai mu gane cewa wato nan da aka kawo wa hamma biha ba ana nufin cewa shi ma ya himmanta dan ya fasikanci da ita ba. A'a, wani dan abu ne ya ɗarsu cikin zuciyar shi, ya suranta ma kanshi, ya suranta ma zuciyar shi kamar abin, kamar yaya abin za ya kasancewa ko za yaya ne za a yin abin. Shi kaɗai ne kawai zuciyar shi ta ɗan labarta mai ko sai kuma Allah ya sanya shamaki tsakanin shi da abin. Jama'a kun gane, sai Allah ya kare bawan shi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kadhalika, kamar haka ne, linasrifa anhu su'a wal fahsha, muka kange shi wato daga mugun aiki, aw alfasha da kuma alfasha, innahu min ibadina almukhlasin, kuma dama shi yana daga cikin bayan mu wa'anda suke wato tsarkakakku, mun riga mun tsarkake shi. Sai Allah ya ce
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
نعم.
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
فلما رأى
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Na'am, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wastabaqal baba. Sai suka yi rigengeniya, rigai-rigai. Mun gane ko? Sai suka yi rigai-rigai zuwa ƙofa, shine wastabaqal baba. Ma'ana suka yi rigai-rigai da shi da ita zuwa ƙofa. Saboda mi? Bayan ta riga ta kulle ƙohohi duka baki ɗaya. Ta ce mishi haitalak, ya ce ma'azallah. Yanzu sai ya ruga da gudu, kuma sai ta bi shi a guje. Yanzu da ya tafi wajen kowa, shine Allah ta'ala ya ce wa qaddat qamisahu min duburin. Sai ta cire mai riga, ta gabce mai riga daga bayan shi, saboda ya mata nisa kuma tana so sai ta kamo shi. To sai ta kamo riga, tana kamo riga kawai riga sai ta cire shi kuma ya gaba. Kaga wannan ke nuna cewa ba ƙaramin gudu ba ne da yake. Yana hana kan shi ya zo ya aikata wannan aiki, yake gudu ana neman shi. Ana nan an zo daidai bakin kowa, sai Allah ta'ala ya ce wa alfa ya sayyida haladal bab. Kawai shikenan sai suka gamu su biyan, wa alfa ya su biyu kenan, sai suka hadu da mi sayyidaha, mai gidan nata, mijinta, ladal bab, nan wajen ƙofa. Ana gamuwa da mai gidan, tunda dama ita ta kulle kohohi, to amma tunda shi yana da kilan ƙofa kenan, shi ma ya zo yana buɗe kewa, kuma an kawo daidai bakin ƙofa da shi da ita. Allah ya ce qalat, sai ta ce ma jaza'u man arada bi ahlika su. Shi mai gida ya gansu ga su su biyu sun taho a guje, shi kenan kawai sai ta ce mishi menene sakamakon wanda ya so ya yi mugun aiki da iyalanka, ma'ana ya so ya yi fasikanci da iyalanka? Illa an yusjana, ni ba na ganin a yi mishi wani abu sai dai kawai a sanya shi kurkuku, au azabun alim, ko kuma a yi mishi azaba wanda take mai tsanani. Jama'a, a nan daidai wannan gabai suka ce wannan abin da yake nunawa shine shi mijin nan mijin hajiya ne. Kun gane ko jama'a? Kun san dai abin da muke ce mijin hajiya da Hausa. Kawai wato ba ya da wani hus, ba ya da wani wada aji, ba ya da wani wato iko a gidan nashi. In ka lura yanzu duk ita ke ta yin abin da ita ke yin magana, ita ke yin hukunci, kuma ita ke ba da umarni. Gashi tana cewa kawai ga abin da take buƙata kawai yi. Yanzu inda yana da iko a gidan shi, inda tsayayye ne a gidan shi, da ya ga wannan yanayin kawai tsaye za ta ya tambaye ta ke menene ya waro. In ta ba da bayanin abin da ya waro, kuma ba ita za ta yanke hukunci ba, ko ita za ta yankewa? To yanzu kaga har ta ga abin da za a yi, yanzu ba abin da ya rage ma Alhaji sai ya je abin da hajiya ta ce. Ko ba haka ba ne? Haka ne. A ƙarƙashin wannan malamai sun fitar da wannan fa'idar na cewa kakka zamanto su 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 a gidanka, baka da wata magana. In ya zama haka nan, sai ya zamanto ita mata kawai ita ke jujjuya ka, ita ke ba da umarni, ta ce kai kaza za a yi, ga kaza za a yi. Yanzu kaga da taggaye ga abin da ya faru, dan Allah ita ke da kwakwalwar da za ta cewa ga hukuncin da za a ɗauka ko shi. Ya kamata ta yi shiru daga nan, shikenan ta bari shi ya ɗauki hukunci. Amma sai ta ce ga ni abin da nake kawai ayi kaza ko kaza, ta bashi zabi guda biyu, yanzu ya zaba shikenan ya je yayi. Mijin hajiya, ko ba haka ba ne? Ba wa mijin hajiya Allah ba. Jama'a, ko ba haka ba ne? Mijin hajiya ba shi ke laihi ba. Eh, ko wanda ba hajiya bace sai ka zama mijin hajiya, ko ba haka ba ne? A Hausa ko ma matar taka ba hajiya bace sai ka zama mijin hajiya. Ma'ana dai kawai ka zama to wato baka da bakin faɗa, baka da wata magana kawai a gidanka, baka da wani wato hukunci a gidanka. Shine illa an yusjana aw azabun alim. Qala, sai Annabi Yusuf alaihi salam, yanzu shi kuma bawan Allah za ya kare kanshi, shi ma zai faɗa abin da wato zai faɗa. Sai ya ce hiya rawadatni an nafsi, a'a, ita ce ta neme ni a karan kaina, ita ce ta neme ni ga kaina. To dama a wannan lokacin aka ce to sai ga wani makusancinta yana da alaka da ita daga cikin danginta, shine wa shahida shahidun min ahliha. Sai wani mai shaida ya zo, ma'ana mai hukunci, kuma yana daga cikin iyalanta, yana daga cikin wato danginta, shine zai yin hukunci. Sai ya ce to ku dakata, ku dakata, yanzu abin da za a yi, ai na ji labari an ce riga ta ke ce ko? Eh, to shikenan, in kana qamisuhu qudda min qubulin, za mu duba rigar nan mu gani, in dai ita rigar daga gaba ne ta kece, to ya nuna shi ke nuhota, ita kuma tana ture shi har ta cire mai riga. Shi ke nuhota, ita kuma tana ture shi har ta cire mai riga, ko ba haka? Amma a ina ne, in kana qamisuhu qudda min qubulin Fa sadaqat. In dai rigar nan daga gaba ne take ce, to ita ke da gaskiya, wa huwa minal kadibin, kuma shi yana daga cikin masu ƙarya, ƙarya ce. Amma wa in kana qamisuhu qudda min dubur, in kuma rigar nan tashi ta kasance wato ta cire ne daga baya, to fa kazabat, ita ƙarya ce take yi, wa huwa minas sadiqin, shike da gaskiya. Yanzu fa za mu diba riga magani. Yanzu duka magana ta kare, shikenan, a baro ta jayayya, ke ki shiru, shi yayi shiru, za mu dubi riga kawai magani. Shikenan, falamma ra'a qamisahu, ko da aka dubi riga Annabi Yusuf, qudda min duburin, sai aka ga kawai riga ta cire ne, an gabce rigar ne daga baya. Shikenan, qala, sai shi sarkin ya ce, innahu min kaidi kunna, kawai wannan yana daga cikin kaidin ku ku mata, kuma inna kaida kunna azim, dama ku kaidin ku girma ke gare shi ku mata. Allah Tabaraka wa ta'ala dangance da kaidin shaytan ma cewa yayi inna kaida shaytani kana da'ifa. Amma nan su mata sai aka ce inna kaida kunna azim, kaidin ku girma ke gare shi. Saboda mace in ta ga dama wato ta hada makeci abin sai a hankali. Eh, tana iya ta hada fitina ba karama ba wanda za ta game kasa ma baki ɗaya. Ba ka ganin yanzu abin da yake faruwa tsakanin dangi da dangi, ma'ana tsakanin gidan kane da gidan magaji, ko tsakanin wato iyalin kane da iyalin magaji, mace guda in ta kasance wato ba ta ƙwarai bace ba, yar sheri, sai ta gama su faɗa, sai su kama ma gaba a dalilin ta. To dan haka kenan sai Allah ta'ala ce inda kai da kunna azim. Sai wannan shi sarkin sai ya ce Yusufu, abin da nake so da kai Yusuf, a arid an haza, ka kawar da kai daga wagga magana, a rihe ta a barin. Me yasa shi sarki ya ce mai Yusuf ya kai ya ƙara ta da wagga magana a rihe ta? Saboda tada ta cikin gari zai taɓa mutuncin shi sarki. Tunda yanzu da inda aka je aka ba da labari, in Yusuf zai ci gaba da zuwa ya yada wannan magana, gashi yanzu ga abin da ya faru, kuma an zo an yi shari'a, kuma an gano shi ke da gaskiya, ita abba ta da gaskiya, ita ce take neman shi. Yanzu wannan magana ya aka ci gaba da yada ta, ba tana taɓa mutuncin shi sarkin ba? Duk mutumin da aka samu matar shi ta yi wani aiki, ta yi wani mugun aiki, aka ga mutuncin shi ne shi ma ya zuba. To shi yasa shi shugaban sai ya ce mashi Yusuf, a'rid an hadha, ya kai Yusuf, kawai ka kawar da kai daga wagga magana, kaka ƙara ta da wagga magana, wannan magana a rihe ta, ba na son ta ƙara tashi saboda mutuncin shi. Ke kuma wastaghfiri li dhanbiki, ki nemi Allah gafarar zunubinki, saboda kin fada cikin zunubi, kin fada cikin kuskure. Innaki kunti minal khati'in, saboda kin samu kanki wato cikin masu yin kuskure. To jama'a, kafin mu wuce wannan wuri, sun ce wato akwai alamomi da Annabi Yusuf alaihi salam wato ya gwadi na kamewa da riƙe kai. Wato alamomi da dama, tarko da dama, ko mu ce wato damammaki da dama da Annabi Yusuf yana ganin su bai unhwani da su ba. Dama ta farko, Yusuf dai namiji ne, kuma duk namiji yana da sha'awar mace in dai lafiyayye ne. Na biyu, Annabi Yusuf saurayi ne. Don haka kenan saurayi kuma wato sha'awa ta fi ƙarfi a wajen shi sama da tsoho. Abu na uku, Annabi Yusuf tuzuru ne, baya da mata. Don haka kuwa wato shi ka wanda yake tuzuru kenan akwai matuƙar sha'awa a wajen shi. Abu na huɗu, Annabi Yusuf ya sami yanayi babu kowa gidan nan, ba kowa daga shi sai ita. Kaga yanzu in wani ne ya wani ma yaji in ba Allah ba, ko ba haka ba ne? Ba mai shi, sai dai an je lahira ayi shari'a, in kuma yayi ta tuba kuma shikenan. To amma dai me kaga Annabi Yusuf duk da haka bai yarda ba yayi wannan cin amana na wato kenan an samu halwa wajen babu kowa daga shi sai ita. Abu na biyar, Annabi Yusuf baƙo ne shi. Shi baƙo bai cika jin kumiya yayi abin kumiya ba, saboda dama garin dama ba uwa ba uba, ba kanan shi ba magajin shi, in yayi sai ya ƙetare. Ba shi kenan ba? Wa ya sani? Ba wanda ya san abin da yi. Yanzu jama'a da yawa mutane wasu ba sai rasu yi abin kumiya cikin garinsu, amma in dai ya tafi wani gari ko ya balaguro ya je wata ƙasa, duk wani sharri yana iya yin shi. Saboda me? Baya jin tsoron mutuncin shi ya zube tunda ba wanda ya san shi. Amma dai nan tunda akwai uwa akwai uba, Duk dangin shi suna garin nan, ba yarda ya abin kuma ya kama shi da wata, amma in ya je wata ƙasa ana ya hitawa ma za cikin bisa hanya, bisa titi, duka suna tahiya tare, ba yanzu. To Annabi Yusuf nan bako ne shi, ba wanda ya san shi. Abu na gaba, Annabi Yusuf shi ho kawo shi aka yi gidan kama a matsayin bawa, shi ho bai kai matsayinta ba kwata-kwata, ita ce sama da shi. Dan haka kenan kaga akwai yiwuwa in ta bashi umarni ya isa ce bai. Eh jama'a, tana da iko akan shi ko ba ta da iko? Tana da, amma malam ka duba, a nan ya hana ta duk aikin da za ta iya sanya shi yana iya yi, amma akan wannan abin tunda saban Allah ne ba zai yi ba, kuma ƙasa yake da ita. Wai kaga kenan ka saba ma na sama da kai kenan, in dai abin saban Allah ne bai halatta ka mai biyayya ka ki Allah, saboda Allah ne a gaba. Dan haka shi bawa ne a gidan, ba kowa ba ne ba shi. Sannan kuma abu na bakwai, ita ce ta neme shi ba shi ya neme ta ba. Abu na takwas, ta tabbatar ba zai je ya tona mata asiri ba, ya tabbatar kai ba za ta je ta tona mai asiri ba, shi yana da tabbas ba ta gaya ma kowa. Jama'a mun gane? Abu na wato tara ko a suka ce yawwa matan nan ta sarki kuma tana da kyau, tana da kyau, ba wai saboda ka san ai matan manya inda suke, ko ba haka ba? A duk wanda kaga bai aure mai kyau ai sai ba ya da hali, ko ba haka ba? Shine sai a bashi ko ta sadaka ma sai a bashi kenan, shikenan sai ya raka kawai shikenan. A ce kawai ga tana. Ka san irin wannan wanda ake cewa wai matan malamai ce, wai kawai a ga wata in aka ga kawai wata wadda take kawai sai a hankali sai a ce wai wannan wai matan malamai ce, irin wadda hannu tana zubdawa kuma ga kawa tana wata irin tahiya, eh ga wani irin baki, ga wani irin kaza, eh shikenan a ce kai wannan irin matan malamai, saboda su malamai su ba san duniya. Kai su ma malaman nan sun san sun zo san duniya, ba wa kauya ba ne ba su ba. To matar sarkin nan jama'a mai kyau ce. Na goma, matar sarkin nan tana da matsayi. Mun ji wannan abubuwan guda 10 jama'a. Wannan kaɗan ne daga cikin abin da malamai suka faɗa na wato siffofi wanda Annabi Yusuf alaihi salam, ma'ana matakai da suka zo mishi gaban shi, amma duk ya ƙetare su ba aikata wannan aikin ba. To kamar yadda na faɗa rannan na ce muku, wallahi mutum ya ƙetare irin wannan gadojin sai da taimakon Allah. Shi ma Annabi Yusuf Allah ne ya tabbatar da shi. Shi yasa kan lamarin mata sai addu'a. Kaji ai Bahaushe yana cewa sai addu'a ko? Da kaji an ce sai addu'a, to akwai wani abu kenan. To wallahi sai addu'a, sai ka nemi taimakon Allah. Amma dai dan kai karan kanka kai kadai baka iya. Allah ka kare mu da kariyarka. Dan haka kenan, falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaydikunna inna kaydakunna azim. Yusuf a'rid an hadha. Ya kai Yusuf, ka kawar da kai daga wagga magana, kai in ƙarjin an tada ta, saboda bai so a tada ta shi sarki, saboda tana taba mai mutuncin gidan shi. Wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti minal khati'in, ke kuma ki nemi gafarar zanubanki saboda kin kasance daga cikin masu yin kuskure. Sai Allah ya ce
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله، وقلن حاش لله ما هذا، وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Na'am. Qalat.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Masha Allah. Jazakallahu khair.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa yanzu wannan labari jama'a, ai kun ga sarki yayi ƙoƙarin labarin nan kan ya fita. Ya ce Yusuf ka karata da wannan labari, wagga magana ta mutu daga nan. To, amma kun san kawo magana irin wannan, wato wahala ke akwai ta mutu. Ka ji fa yanda abin ya faru, ga ita matar sarki, ga Yusuf, ga shi mai gidan, sai kuma wanda ya yi hukunci, wanda kuma yana daga cikin wato danginta. A nan mutanen ga guda huɗu, yaya ne aka yi magana ga taita? Na farko dai shi miji ba zai yarda bai tona makan shi asiri, mace ma haka nan. Yusuf kuma an hana shi ya tada wannan magana, sannan wanda ya hukuncin kuma dan uwanta ne, shi ma dai zai zama yana goyon bayan ta, ya rufa mata asiri. To amma ya aka yi magana ta hita? Dan ka san irin wannan maganar wahala ke akwai a rufe ta ya zaman to ba a ji ta ba. Sai ga magana kawai ta cika gari, magana ta cika gari. To kuma ka san su mata suna jin daɗin tattauna irin wangan maudu'i. Suna jin daɗin tattauna shi. Da inda aka haɗu ko wajen suna ko wajen biki, ke wancan kin kauce abin da ya faru ga matar sarki? A'a, ban ji ba. Ai kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, shikenan a ɗauko hira ai tai. Sai magana ta cika gari. Shine sai Allah ta'ala ya ce wa qala niswatun fil madinati imra'atul aziz turawidu fataha an nafsi. Sai shikenan mata suka ɗauki labari fil Madina, a cikin garin duka baki ɗaya, suna cewa mi imra'atul aziz, kai yanzu kamar matar sarki da irin darajar da ke gare ta da irin kimar da ke gare ta, turawidu fataha, wai ta zo wai ta yi ta nacewa ta dage ga yaron da ke aiki gidanta, yaron da ke mata aiki dan boyi boyi, tana neman shi annabsi ga karan kanshi. Kenan kamar suna aibanta mata, suna ganin bai dace da ita ba. Wallahi ta zub da girman ta zubar da aji ko inda suke cewa wato ta ci baya. Qad shagafaha hubba, kai amma lalle san shi ya mamaye mata zuciya, san shi ya gama mata zuciya, ko ina ya kai ya rufe zuciya kyau. Inna lanaraha fi dalalin mubin. Kai gaskiya mu muna ganin ta gaskiya tana daga cikin wadda bata gane daidai ba, bai dace da ita ba, bai kamata ta ce ta yi wannan aikin ba. To jama'a, ana akwai wata hikima da malamai, wani darasi da na rayuwa da malamai suka zakulo ƙarƙashin ita kanta wannan ayar kadai. Suka ce shine bai kamata ba mutum in za ya san mace, wato ya so ta so wanda yake mai tsanani, wanda ya wuce haddi. In za ka san wata, muna nufin wato kana son ta da aure, kakka yarda son ta irin kai maka matukan nan, saboda irin wannan ne sai kaga in ka rasa ta sai ka shiga, sai mutum ya shiga damuwa. Haka nan kuma ita ma mace bai kamata ba in za ta san wani namiji, ko da ma ya fara gwada mata so, in za ta san shi ta zan ki san shi so wanda ya wuce haddi, saboda komi na iya faruwa, tana iya yiwuwa ba za ta samun shi ba, kuma in ba ta same shi ba sai mu ya wakana, sai ta shiga cikin wahala. Dama Ali dan Abi Talib yana da wata magana da yake cewa habib habibaka haunan ma asa an yakuna baghiduka yawman ma. In za ka son masoyi kowane iri duniya, ka so shi sama sama, saboda wata rana fa yana iya zamantowa ko maki. Ba abin mamaki ba ne wata rana kawai shikenan ko bata, kawai shikenan ya juye maka. To in da ma ya ka riga kai ka sa shi ga zuciya irin ka so shi ɗin nan matuƙa, to sai mu ya wari gare ka dada, sai ka shiga wahala.
Jama'a, mun gane wannan lamarin wa ina son ku maido hankalinku da kyau cikin wannan wato darasin da wannan wato karatun da muke bayani akan shi yanzu. Ko shi kadai ka ɗauka a rayuwa, billahi lazi zaka unwana. To ba wai mata ba, kowane irin abu ne ka so shi sama sama ta yanda kawai ko baka same shi ba kana iya haƙura, saboda Allah na iya yin komi. Misali, kai ke da kanka, kawai duk abin da ka so sai Allah ya baka shi. Shin kai shi Allah baya da komi cikin lamarinka, baya jujjuya al'amura yanda ya ga dama? Kai abin da kake so ne shine ake yi. Shi Allah bin kai ke ko kai ke ban Allah? Tambaya nan jama'a, kai ke bin Allah ko Allah ke bin ka? Kai ke bin Allah. To yanzu sai ka kaddara ma kanka wance ɗin nan kai ita kake so. Ka ji wani yana cewa wallahi ni in ba ita wallahi sai rijiya, rijiyar ma mai gaba dubu wanda ya aka tai babu dawowa ke. Wannan masifa ce. Wannan kakkame da rayuwa kan billahi lazi duk wanda ya sa rayuwar shi a haka yake rayuwa ko to ya sa kanshi uku, ya sa kanshi cikin mugawa. Saboda ba lalle ba ne ba abin da duk kake so sai Allah ya baka shi. Nawa ne muka so wani abu Allah bai ba mu ba? Kuma wani lokaci ma da muke son abin kuma Allah ya ki ba mu, kuma shine alheri gare mu. Jama'a, mu gane da kyau, billahi lazi shine alheri gare mu. Asa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa khairun lakum.
وهو شر خير لكم.
Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
وهو شر لكم وأنتم لا
Sai Allah ya rufe ayar da cewa wallahu ya'lamu, shi Allah shine ya san gaibi, ya san abin da za a yi gobe bayan ka riga ka aure ta din. Wa antum la ta'lamuna, amma ku ba ku sani ba. Kai da kake son sai an baka ita, kai da kake son kawai ba wanda kake gani duniya in ba ita ba, to kai ka san yanda za ta kasance maka bayan ka aure ta. Ai shi yasa wanda za ya aure sunna ta nuna mai ya je ya istikara, ka je ka nemi zaɓin Allah. Kaga wata kana so, to shikenan kafin komi ya kankama ka je ka hake wani wuri sai ka yi nafila raka'a biyu, sai ka karanta wannan addu'a tana nan cikin Hisnul Muslim. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, har zuwa ƙarshe ko sai ka karanta wannan addu'a ka nemi zaɓin Allah. Kuma ana son lokacin da za ka yi wannan ɗin ka hidda komi daga cikin zuciyarka, ka hidda wannan tsananin san da kake mata, ka bari kawai yanzu sai hukuncin da Allah ya hukunta. To don haka jama'a, ba wai kan lamarin mace ba kadai, hatta ko da wani gida ne ka gani kake so ka saye, ka so shi sama sama, tunda tana yiwuwa Allah bai kaddata za ka sayen shi ba. Duk kai bala'in duniya ga billahi lazi ko kai awa ba ka sayen shi, Allah bai kaddata za ka sayen shi, bai kaddata za ka zai zama naka ba. Haka nan ita kanta mace, ita ma in ga wani namiji ne, ita ma ta sa ma kanta dole sai shi, to kuma tana yiwuwa shi Allah bai kaddata haka nan ba. Dan haka ta yi ta wahalar duniya, ta shiga cikin, ta sa kanta uku, kuma wallahi ba za a yi wannan auren ba, za ta samu shi ba. Kenan shi yasa Ali dan Abi Talib yake cewa in za ka san mutum, wato in za ka san wani masoyinka, ka zan ki san shi sama sama, kakka nice da yawa. Yace saboda wata rana yana iya ya koma maƙiyanka, kuma gashi ka riga ka bashi zuciya duka gaba ɗaya, ya san komai naka, kuma gashi wato ka bashi, ka sanya soyayya ka gare shi duka baki ɗaya. To yanzu kai ya za ka yi kenan? Wannan abun ba shi ke sa wasu mutane cikin damuwa ba, shi ke sa wasu mutane cikin damuwa. Sannan kuma yake cewa wa abgid baghidaka haunan ma asa an yakuna habibaka hauna nau'an ma ko haunan ma. Yake cewa sannan kuma in za ka ƙin mutum ka ƙi shi sama sama, shi ma ko ƙin mutum za ka yi jama'a kenan ka ƙi shi sama sama, saboda wata rana yana iya koma masoyi, ko yana iya canza. A taƙaice dai kenan nan wurin ita wannan mata Allah ta'ala ya ce kar shagafaha hubba. Allah ya ce wato sai suke ba da labari su da kansu suna cewa kai lalle san Annabi Yusuf wa ya cakuɗe mata zuciya, ya game mata zuciya ko ina. Kaga shi yasa ta sa kanta uku, ta shiga cikin damuwa. Kamar yadda muke faɗa, to duk abin da za ka san shi duniya, za ka so wata mace, ka so ta sama sama. Kai ka san ko ba komai ma akwai rayuwa, Allah yana iya ɗauke ta. To kai sai ka ce kawai tunda dai ta tafi kai ma sai dai ka tafi, ku tai tare. Akwai masoyan da suka taɓa yin haka nan? Eh, kaga ba ya za kai. Dan haka kenan
Wato qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. Suka ce kai, gaskiya mu muna ganin ta tana daga cikin wato wadda take cikin bata, abinda ta yi ba daidai bane, saboda mai matsayi irin nata gaskiya abun kunya ne a ce wai ya zo ya aikata irin wannan aiki. Kuma haka ne ko ba haka ba? Haka ne, bai dace ba, saboda manya manya ya kamata su zama, babba ya zama babba, ya san ko shi wane ne. Wani abun ba dan kai ba ma za ka kare shi ai, saboda matsayin da kake kai. Dan haka kenan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce falamma sami'at bi makrihinna, lokacin da ta ji abin da suke shirya mata su matan gari, lokacin da ta ji waɗannan maganganun da suke yi a kanta, to ita ma sai ta ce ita ma bari ta shirya musu wani abu. Arsalat ilaihinna, sai ta aika musu goron gayyata gaba ɗaya, ta aika musu cewa duk tana kiran su gayyata gidanta za ta yin walima rana kaza, duk su zo su matan garin. Kuma nan wajen ma ba wai wani sauran ba wai sauran gama garin mata bane ba ta kira, matan manya ne wanda ke ƙarƙashin mijinta, kamar irin matan wato ministrori da matan 'yan majalisu, su ne ta kira manya-manya. Jama'a mun gane? Kuma kun san su ma irin matan da suke aure ai ko? Yau ta kira su duka suka zo gidan nata suka zauna. Shine wa arsalat ilaihinna wa a'tadat lahunna muttaka'a, sai ta tanadan musu wani abin yankawa kamar gwadda ko kankana, wani abu ne wanda kowa za a bashi nashi guda kuma a bashi wuka, a ce ka zanki yankawa kana ci. Shine wa a'tadat lahunna muttaka'a wa atat kullu wahidatin minhunna sikina, kuma sai tabba kowa wuka, an ba kowa abin da za a yanka wadan kuma an bashi wukan yankan. Yanzu shikenan suna nan sun fara yankawa ana ci, suna ta yankawa ana ta ci, ana ta hira. Shikenan sai ta koma wajen shi Yusuf din, dama yana can ɓangaren da yake. Sai ta je sai ta ce mishi ukhruj alaihinna, abinda nake so da kai, tayi ka wuce ta gaban su, je kawai ka wuce ta nan gaba inda suke, je ka wuce. Kuma ta bashi umarni, kuma kaga tunda ita ce uwar gidan shi, kaga dole ne yayi ko? To sai ya hito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce falamma ra'aynahu, ko da suka ganshi, akbarnahu, sai suka girmama lamarin shi cikin zukatansu, wato da cikin idansu gaba ɗaya sai ya musu wani irin kwarjini, sun ga abin da tunda suke duniya ba su taba gani. Allah ya ce wa qatta'ana aydiyahunna, sai suka kama hannayensu kawai. Yanzu sun wuce kankana, wai wai hakki wuce kankana ka alanka, wallahi abin ƙwarai ne, abin ƙwarai ne ma. Yanzu kai haka wuce kankana ka kai ga hannunka kana ta yanka kuma ba kai ba kai kai, san abin ba kaɗan bane ba ma abin da wasu kai hakki. Wa qatta'na aydiyahunna, in suka wai sun kama abin suna yanka, kowace ta wuce ma ta wuce kankana ko ta wuce gwadda, ta kai har ga hannu, duk ta yanke hannu ta kai ga kashi, kuma bata san ma tana yi ba, bata san tana yi ba, saboda kawai wanda abin ya shagaltar da ita ba komi. Allah ya ce sai suka ce wa qulna, gaba ɗayansu su matan nan duk gaba ɗayansu sun zuro mai ido suna ta kallon shi, sai suka ce kai ma haza bashara, kai wanga ba dan adam bane, wanga ba mutum bane, ba a mutum haka ba, mutum ba haka yake ba. To menene kenan? Suka ce a'a, in haza illa malakun karim, wanga sai dai mala'ika kawai, wanga mala'ika ne, kuma cikin mala'ikun ma masu daraja manya, ba ƙanana ƙananan ba, manyan mala'iku. To jama'a anan qalat, shikenan ita kawai dama tana kusa da su ba, tana kusa da su dama tana ganin abin da suke yi. Yanzu duk da suka gama wannan maganganun kuma kowace ta yanke hannu, jini na ta zuba. Qalat, sai ta ce musu to ku dakata, ku dakata. Fadhalikunna alladhi lumtunni fihi, to kun ga wannan abin shine abin da ku kuke zargi na akan shi, cewa ni ba ni da kirki, ni ba ni da mutunci, ni ban riƙe mutuncin kaina ba, ni ban riƙe girma na ba, ban diba mijin da nake aure ba, ni na nemi kaza kaza. To ko ku diba ko ku gani, wannan fa shine abin da ku kuke zargi na akan shi fa. To ni tunda nake ban taba yanke hannuna ba, kuma muna gida guda, ko ba haka ba? Ai abin da take gwada musu kenan. Ni tunda nake ban taba yanke hannu ba, kuma gida guda muke rayuwa da shi, ga ɗakin shi, ga inda ni muke. Da ni da kowa ya haƙuri.
Tana nuna musu na yi ku haƙuri, ina haƙura, shekara nawa muna tare da shi, ku diba ku ga abin da kuka yi. Dan haka wala qad rawattu, to yanzu kuma za ta fitowa ta yi bayanin gaskiya. Da can in tana ta kaucewa tana cewa ma ba ita bata yi ba, ita bata neme shi ba, shine yake neman ta. To yanzu ranar menene ake cewa ranar wanka babu koyan cibi, sai ta ce to wala qad rawattuhu an nafsi, to ina shaida muku tabbas lalle na neme shi a karan kaina, na neme shi. Kuma yanzu abin da kuka yi bai nuna ku zarge ni ba, ai bai kamata ku zarge ni ba. Wala qad rawattuhu an nafsi, haqiqa in gaya muku ku mata ƴan uwana lalle na neme shi, amma ai kun mun uzuri ko ai kun gani abin da ya faru, shine abin da take so ta. Amma da na neme shi fasta'asam, sai ya kame ya kiya. Ni kuma sai na ce mishi wala in lam yaf'al ma amuruhu, ko da yake wannan a yanzu ne kenan, a yanzu sai ta ce to tun da kawo haka nan ne yanzu ku da kanku ga abin da ya faru, to bari ka ji kai Yusuf, wala in lam yaf'al ma amuruhu, wallahi in dai bai aikata abin da na umarce shi da ya aikata ba ko la yusjananna, wallahi sai dai a sanya shi kaso, wala yakunan min as-sagirin, kuma sai dai ya kasance daga cikin kaskantattu, a kai shi a kaskance, a shi a sanya shi gidan wahala, a kai shi kurkuku in dai bai yi abin da na ce ba. Yanzu gaban matan yanzu take gayin wagga magana, tunda dai ta gano da cewa ba ita kadai ba wato ya birge ta, su ma dai ya birge su. Dan haka ta ce mai to wallahi in dai bai yi abin da na ce ba ko, to kuma shine za mu ji wato a gaba. Yanzu gaba ɗaya sai Yusuf ma kuma sai ya shiga fitina. Yanzu sai ya kasance kalubalen kuma ba ma nashi ba ma nata ba ne ita kadai, ita ma su ma wa'anga mata duka da suka zo su ma da suna da buƙata da wannan abu gaba ɗaya. Sai ya roki Allah tabaraka wa ta'ala kawai Allah ya kai shi kurkuku, kuma shine sai Allah ya kai shi kurkuku. Wannan shine karatun da za mu ji insha Allah in muka zo ga majalisi na gaba. Nan za mu dakatawa, abin da muka karanta ya zama daidai, Ubangiji subhanahu wataala ya tara mu cikin lada baki ɗaya. Kuskure ko tuntuban harshe Allah subhanahu wataala ya gafarta mu kuma ya yafe mu. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya kare jibintar lamarin mu. Ya Allah, mun sani ya Allah kana kulawa da mu ya Allah, kuma Allah kana tausayin mu ya Ubangiji, amma muna ƙara neman tallafinka da gudunmuwarka ya Ubangiji Allah. Allah ƙara kulawa da mu ya Allah, ka ƙara shiga cikin lamarin mu. Allah ka ƙara tausaya mu, Allah ka ƙara tausaya mu ya Allah. Ya Allah ka bar mu da kawunan mu. Allah ka fi mu sanin buƙatocin mu ya Allah. Albarkacin wannan wata da muke ciki mai alfarma mai albarka da kake amsa addu'o'in bayanka ya Allah, kuma muna tawassali da wannan azumi da ke gabakunan mu baki ɗaya ya Allah, ka kama mu ma ya Allah, ka biya bukatocin mu ya Allah. Ka biya mu bukatocin mu ya Allah. Allah ka karɓa mu wannan ibada da muke yi ya Allah. Allah ka sa azumin mu ya zamanto karbabbe ya Allah.
Amin.
Allah ka sa wato wannan ibada ta mu da zama wajen karatuttukan tafsiri da ake yi da karatun Alkur'ani da tsayuwar dare da salloli da ake ta yi ya Allah, ka amshi ayyukan mu duka baki da Allah ka yafe mu.
Amin.
Allah ka gafarta mu, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa aljanna ce makoman mu.
Amin.
Allah ka ƙara ba mu tsaro da tsaronka, Allah ka kare mu daga sharrin masharranta kowane iri. Allah ka maida mu masu sharri sharri can ga kawunansu. In kuma masu shiriwa ne ya Allah ka shirye da su, amma in ba masu shiriwa ba ne Allah ka halakar da su, Allah ka tarwatsa su, Allah ka lalata su, Allah ka lalata lamarin su. Ya Ubangiji Allah ka maida musu sharrin su ga kansu. Ya Allah, duk wanda yake neman wato musulmai da cutarwa ko da wani zalunci, ya Allah kai ne ke ba da nasara ga wanda aka zalunta, kuma ka kaskantar da mai zalunci. To ya Allah ka kaskantar da su, Allah ka ba mu nasara a kansu, Allah ka dora mu a kansu, Allah ka tsare wannan ƙasa tamu da iyakokinta duka baki ɗaya. Allah ka ba jami'an tsaron mu nasara, Allah ka ba jami'an tsaron mu nasara, Allah ka ba gwamnatin mu nasara, Allah ka ƙara shin da arziki mai yawa mai albarka a cikin ƙasar mu. Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da kakanikai, Allah ka raba mu da rashin ayyukan yi. Ya Ubangiji ka hore mu ayyukan yi ya Allah. Allah ka ƙara rufa mu asiri, Allah ka sanya mu arzikin mu albarka. Muna roƙonka ya Allah ka tsare mu imanin mu, Allah ka kare mu daga talababiya, Allah ka kare mu daga shiga cikin zunubai iri daban-daban irin waɗannan abubuwa da muke karantawa. Ya Ubangiji, wannan tsaro duk ba za yi ba ya Allah sai da taimakonka. To Allah ka taimaka mu ya Allah, ka kama mu, Allah ka tsare mu imanin mu, ka tsare mu zakatan mu, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka shiryar da bayan mu, Allah ka shiryar da bayan mu, Allah ka kare mu daga sharri na mutane da na aljanu duka baki da. Ya Allah ka kare mu daga sharrin masu sharri kowane iri.
Ya Allah, wanda suka riga mu gidan gaskiya ka ji kansu da gafara. Akwai masu bukatoci na addu'a, akwai waɗanda suke son aure, wato mata, akwai maza su ma waɗanda suke son aure, akwai kuma waɗanda suke kukan wato rishin aikin yi, akwai kuma waɗanda suke kukan wato sana'o'i. Duka gaba ɗaya dai muna roƙonka ya Allah, Allah ka share hawayen kowa. Ya Allah, ka share mu hawayen mu duka baki ɗaya. Akwai ma masu buƙatar ƙari. Malam Imran ko? Allah tabaraka wa ta'ala ya hore mana baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhaji magana.